الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله, وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Mukhtasar na Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda Ibn Rajab Al-Hanbali ya yi wa Imamun Nawawi sharhin littafinsa na Al-Arba'una Nawawiyya, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Masjid Karama a nan garin Daura. A yau ranar Litinin 18 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 11 2025 miladiya. Idan ban manta ba, yau za mu tashi a shafi na 152. Muna sharhin hadisi na 27, hadisin Nawas ibn Sam'an, albirru husnul khuluq, da hadisin Wabisa ibn Ma'badi, shine ji'ta tas'alu anil birri wal ismi. Wannan shine hadisan da muke sharhi a kansu. Yau za mu tashi wa qad qila inna ad-dina kullahu khuluq. Kuma ya ce haƙiƙa an faɗa cewa addini ga baki ɗayansa ɗabi'a ta gari ne. Wato idan mutum mai addini shine wanda yake da ɗabi'u kyawawa na gari. Duk addininka in dai ɗabi'unka ba na gari ba ne ba, to ba a kiranka daga cikin mai addini. A matsayinka na mai tauhidi, a matsayinka na Ahlus sunna, a matsayinka na mai ibada, in dai ɗabi'unka ba su da kyau, to yaudarar kanka kake, ƙarya kake. In dai ka zama tataccen maha'inci, mayaudari, maƙaryaci, mahaddasi, mai hassada, azzalimi, mai cinye kuɗin mutane, to ka tsaya wani tauhidinka ko wani abu zai tserar da kai. Wannan yana nuna tauhidinka ba akan daidai yake ba. Wannan yake nuna ibadarka ba a daidai take ba, domin idan gaɓar tauhidi, gaɓar da tafi kowace muhimmanci, in kana da ita lafiyayya ta tsayu, to ɗabi'unka za su zama masu kyau. Za ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan mu'amala. Za ka zamanto kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, duk wanda ya zauna da su sai ya yi fatan ina ma ya ƙara zama da su saboda kyawawan ɗabi'unsu. To kenan sai malam ya ce mana shi addini ga baki ɗayansa ya tattaru akan me? Ɗabi'a mai kyau. Wa amma fi hadisin Wabisa, amma hadisin Wabisa faƙala ya ce albirru matma'anna ilaihi alqalbu. Abinda ake nufi da aikin alkhairi da aikin ɗa'a shine duk abin da zuciya ta nutsu a gare shi, wannan shi ake kira aikin ɗa'a. Watma'annat ilaihi nafsu, kuma rai ta nutsu zuwa gare shi. Wa hadha yadullu ala anna Allah fatara ibadahu ala ma'rifati al-haqq. Wannan yake nuna Allah madaukakin sarki ya ɗabi'antar ga bayinsa zuwa mi akan sanin gaskiya, wasukunu ilaihi, da kuma nutsuwa, wa qubulihi, da karɓarsa. Zuciyar bayin Allah na gari, to zaka ga kowane lokaci sun san gaskiya kuma suna nutsuwa da ita, kuma suna karɓar ta duk yanda ta zo. Wa rakkaza bittiba'i mahabbata zalika, kuma Ɗabi'arsu ta ginu, ta karkatu akan san gaskiya, wan nufura an diddihi, da kuma gujewa duk kishiyar gaskiya. Duk abin da yake saɓanin gaskiya, zukatan muminai da zukatan bayin Allah na gari, to ya sanya sun nutsu, yana nutsuwa a kan shi. Duk abin da yake ba gaskiya ba, to zuciyar mutanen kirki bayin Allah na gari, Allah ya ɗabi'antar da ita da me? Da ƙin duk abin da yake ba gaskiya ba ne ba. Wato duk abin da yake na bin Allah, duk abin da yake na gaskiya, duk abin da yake na daidai, zaka ga shi suke so, shi suke ƙauna, kuma zuciyarsa tana amsa. Duk abin da yake na saɓo, duk abin da yake na ba daidai ba, duk abin da yake na munkari, zaka ga cewa suna ƙin shi. Walihaza samma Allahu ma amara bihi ma'rufan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ambaci abin da duk yayi umarni da shi ma'aruf, abin da yake sananne mai kyau. Wa ma naha anhu munkar, kuma duk abin da ya hani ya ce munkar ne, abin ƙi ne. Wa akhbara anna qulubal mu'minina tatma'innu bi dhikrihi, kuma ya ba da labari duk abu na daidai to zukatan muminai suna nutsuwa da ambatan shi. Wal qalbu allazi dakhalahu nurul iman, duk zuciyar da hasken imani ya shiga, wan sharaha bihi, ya yaɗu a cikinsa, ya yalwatu a cikinsa, wan fasaha, kuma ya yi kakatutu, ya yaɗu ko'ina, yaskunu lil haqqi, to zaka ga yana nutsuwa da gaskiya. Duk wanda zuciyar shi ta zamanto hasken imani ya shiga, ya bije ta, ya yaɗu ko'ina a cikin zuciyar, to zaka ga duk lokacin da ya ji gaskiya yana samun nutsuwa. Ko bai san abu ba, da an faɗi abin in gaskiya ne zai ji zuciyarsa ta karɓa. Wa rakkaza fi ya ce kuma tatma'in wa fal qalbu allazi dakhalahu, ya ce wa yatma'innu bihi wa yaqbiluhu, kuma zai nutsu da shi gaskiyar, kuma wa yaqbiluhu, kuma ya karɓe shi, wa yaqbaluhu, ya karɓi gaskiyar. Wa yanfiru anil batili, zaka ga yana guje ma dukkan wani abu na ɓata, wa yakrahuhu wa la yaqbaluhu, kuma yana ƙinsa, baya karɓar shi. Wannan ba kowace zuciya ba take da wannan. Shi yasa malam ya ce zuciyar da take da hasken imani, imanin ya ratsa ta, ya shiga ko ina, to zaka ga duk abin da yake na daidai to tana son shi, duk abin da yake na gaskiya tana nutsuwa da shi, duk abin da yake na ba daidai ba tana ƙinsa kuma ba ta karɓar shi. Fa hadha yadullu ala anna al-haqqa wal batila, wannan yake nunawa kenan ashe gaskiya da kishiyarta da ɓata, la yaltabisu amruhuma ala al-mu'min al-basir, al'amarin su baya shiga cikin ruɗani, baya rikitarwa akan mumini wanda yake da basira mai hasken imani. Mumini wanda ake akwai hasken imani a zuciyarsa, duk abin da yake na gaskiya da ɓata baya rikirkice mishi, yana gane gaskiya da ya ji ta, yana ƙare shiri da ƙarya da ya ji shi. Bal ya ariful haqqa bin nuri allazi alaihi, ya ce bari mumini yana sanin gaskiya da hasken da yake tare da shi. Fa yaqbaluhu qalbuhu, sai kaga zuciyarsa ta karɓi gaskiya. Wa yanfiru anil batili, yana ƙin duk abin da yake ɓata, fa yunkiruhu, yayi inkarin sa, wala ya'rifuhu, ko ba zai so shi ba ko kaɗan. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi da albirru matma'anna ilaihi alqalbu wa matma'annat ilaihi an-nafs.
Shi mumini mai bin Allah wanda yake tafiya akan hasken ilimi da hasken koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kan shiriya ta gari, to da ka faɗa mishi gaskiya ya san zai ji zuciyarsa ta kama. Da ka faɗa mishi abin da yake ba gaskiya ba, zai ga kai ya ƙyamaci wannan abin, zuciyarsa tana nesantar da abu. To wannan alama ce ta imani ya shiga zuciyarsa. Kaifiyatu ma'rifatil ismi inda al-ishtiba. To sai kuma aka mana ya zaka gane sa'o yayin da al'amura suka rikice ma. Wa qawluhu fi hadisin Nawas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Nawas yake cewa al-ismu ma haka fi sadri, laifi shine wanda ka ji ƙaiƙayi a cikin zuciya, wa karihta an yattali alaihi nasu, kuma ka ƙi mutane su gani ko su gane, wannan shine laifi. Duk wanda kaga cewa ɓoye ayi, to wannan ya zama kan mutane su ganka. Duk abin da za ka yi kana jin zuciyarka wannan fa ba daidai ba ne ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi ake kira laifi. Dan duk abin da ba laifi ba, ai ba ruwanka, kowa za ka fito fili kai, kuma za ka ga nutsiyarka ta nutsu. Ko kuɗi za ka sata, ko wani za ka cuta a kasuwa, duk abin da za ka yi Allah ya sa ma wannan nafs ɗin ran sai ya faɗa ma ba daidai ba ne ba, sai dai mutum ya take ya aikata. Yanzu ko cutar mutum kai sai ka ji ka ba fa daidai na yi ba, amma menene ran dai zai danne wannan abin ya yi, kuma sai ka ƙi a tada maganar ko wani ya gani abin da ka yi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan laifi, wannan shine laifi. Naka ita zuciya, Allah ya sa zuciyar mumini ya ɗabi'antar da ita. Duk abin da ba daidai ba to sai ta yi ƙaiƙayi. Duk abin da za ka aikata malam, ko a aikin gwamnati, ko a kasuwanci, ko mu'amalarka da matarka, ko da 'ya'yanka, kowa za ka yi mu'amala, duk abin da ka ji ya soki zuciyarka lokacin da za ka yi shi, ko za ka faɗa, ko za ka aikata, to wannan shi ake kira da laifi, ba daidai ba ne ba. Kuma in har mutum ya kai daraja zai yi ba daidai ba, ko bai ji zuciyarsa ta soyu ba, to wannan ya yi nisa da imani kenan. Wannan ya ɓata, ɓatan da ya yi nisa ba zai dawo ba. Imanin da yake cikin zuciyarka shi yake sa in za ka yi laifi kake jin a jikinka cewa abin nan da nake aikatawa ba daidai ba ne ba. To imanin da yake zuciyarka yake sanya wannan. Amma in ba imanin baka ji. Kuma duk wanda zai aikata wani abu, ko sata, ko cuta, ko saɓo, ko ka danna haƙƙin wani, sai ka ji kana damuwa. To kuma in ka aikata na farko, damuwar ta fi yawa. In kai na biyu, ba za ta kai quantity yawan na farko ba. In kai na uku, sai ka ga damuwar ba ta kai na biyu, na farko, na biyu ba. Na huɗu, damuwar ba ta kai ta, har sai ka kai matsayin da duk inda ka aikata kai rashin mutunci, ka cinye kuɗin mutane, ka cinye, ka amshi bashi, ka ƙi biya, ka karɓo na wancan laftu, kuma ka kwanta minti 2 ka yi bacci ba ka damu ba, to wannan zuciyarka ta gama lalacewa. Amma da farko in ₦1000 mutum ne ko 10,000 ka ciyo, to sai ka ji ta hana ka wali. Inda ka duba, kai wane yana bi na 10,000, kai wane na cuce shi fa 10,000. To lokacin da ka dage wannan abin da zuciyarka take gaya ma, ka rinka gaya mata ai ba komai ma, me ma za a yi, kawai na ci ɗin, ba ma komai na aikata ɗin, to ta samu ɗan sauƙin wannan zargin. In ka ƙara ciwo na wani, to damuwar da za ka yi bata kai wannan, bata kai 50% ba irin na wancan. In ka ƙara ciwo na wani, to har daga ƙarshe in ka yi zina, ko ka yi luwaɗi, ko ka yi caca, ko ka sha ƙwaya, ko ka ci kuɗin mutane, ko ka yi ha'inci, to sai ka ji kuma ka zauna limi shiru, Malam ya ci shirwa. Shiru baka ji ko gezau baka komai. Kuma kana yawo da ƙarfinka. To kaga wannan abin da yake nuna zuciyarka ta zama sisi kwandon. Zuciyarka gabaki ɗaya ta yi me? Ta tashi daga aiki. Tashin aiki da zuciyarka ta yi, to shine ya bayu a garinka har ta saba da saɓan Allah. To wannan manzo Allah yake magana akan mumini na farko yanda yake ji yayin da ya aikata saɓo, shine ake bayani akan shi. In yanzu wani a nan mutane wani abin da ya yi, wallahi in kai ne sai ka kwana idan ka car baka yi bacci ba. Wani in ka ji kuɗin mutane da yake kan shi, in kai ne sai ka bar garin, shi kuma yana nan ya ci abincin shi ya ta kyalkyale dariyarsa, in wani ya zo ma ya ɗora wani, yana ma neman wani, ina wanda zai ƙara riftowa. To nan zuciyarsa dama ta tashi daga aiki, ba da shi ake ba. Wannan ana magana ne ga mai sauran imani, in zai aikata saɓo to zuciyar sai ta buga, sai ta ji wani ƙunci. Isharatun manzala yana nuni a nan ila annal isma, shi laifi ma asara fi sadri, duk abin da ya tasiri a ƙirji, harajan ya samu damuwa, au diqan ko ya samu kunci, au qalaqan ko ya samu wani damuwa, wa tsiraban ya samu karkarwar zuciya da rashin nutsuwa. Falam yansharh lahu sadru, ƙirji bai yalwatu da ita ba, ya ji daɗi da abin da aka aikata. Wa ma hadha, tare da wannan zunufi in ya zamanto zai zamanto cewa a zuciyarka ka ji ba daɗi ba, fa huwa inda nasi mustankirun. Ko manzo Allah ya ce a wajen mutane to suna inkarin wannan. Bi haythu yunkirunahu inda ittila'ihim alaihi, yayin da in suka gane suka san ka aikata abin da ba daidai ba, to za su ƙika su ƙi abu. Yace wa hadha a'la maratiba ma'rifatil ismi inda al-ishtibah, wannan shine mafi ƙoƙoluwar sanin zunufi laifi yayin da abubuwa suka zamanto sun haɗe ma, ka kasa bambance wannan abin da zan yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba. To farko shin ya zuciyarka ka ji ta? Wa huwa mastankarahu nasu, shine abin da mutane suka yi inkari ala fa'ilihi, ga wanda ya aikata, wa ghairi fa'ilihi, da wanda ma bai aikata abun ba. Kai da ka aikata ka yi inkarinsa, wanda kuma suka ga ka aikata su ma su ma inkari. To wannan shine yake laifi. Akwai abin da kana ganin mutane sai ka ɓoye, ko gidanka baka so ‘ya'yanka su sani, baka so matarka su sani, ba sa son wani abokinka ya sani. To irin wannan abun shine maratib mafi ƙwaƙƙoluwa na ganewa wannan abun ba daidai ba ne ba. Ko magana ce kake faɗa, in wani ne yana nan ba za ka iya faɗarta ba. To wannan yana nuna ma abun nan ba daidai ba ce ba. Yace wa qawluhu fi hadisi Wabisa wa Abi Sa'laba, faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam na hadisin Wabisa da Abi Sa'laba, yace wa in aftakal maftun, ko da mai fatawa ya ma fatawa, ko da ka samu wani malami mai son zuciya, ko ka samu wani marar sanin shari'a sosai ya ce ma ai ba komai, to amma kai kuma sai ka ji zuciyarka ta sosu, to kakka ruɗu da wannan fatawa ɗin ka ƙi aikatawa. Yani annama haka fi sadril insan, wannan yana nuna duk wanda ya sosu a zuciyar ɗan adam fa huwa ithmun, laifi ne. Wa in aftahu ghayruhu bi annahu laysa bi ithmin, ko da wani ya ma fatawa cewa wannan abun ba laifi ba ne ba, to laifi ne. Fa hazihi martabatu thaniya, to wannan ita ce martaba ta biyu wajen gane sabo. Wa huwa an yakuna shay'u mustankira inda fa'ilihi duna ghairihi, ya zamanto kai da zaka aikata ka ki abun, wani ka kuma shi ba bai ki abun ba. To wannan martaba ta biyu ne na sabo. Martaba ta farko mai malam ya ce na sabo shine kai ka ƙi wanin ka ya ƙi.
Wannan ita ce martaba, ƙwaƙƙoluwar martabar da zai nuna ma wannan abu saɓo ne. Abu na biyu kuma, kai zuciyarka ta ƙi, amma kuma wani ya ce ai yana ganin ba komai. To ya ce wannan martaba ta biyu ce ta saɓo. Wa huwa an yakuna shay'un inda nuna wa qad ja'alahu aidan isman, manzo Allah ya sanya wannan ma laifi ne. To me ake nufi da wannan? Yace wa hadha inna ma yakunu idza kana sahibuhu mimman sharaha sadruhu bil iman. Wannan yana kasancewa ga wanda zuciyarsa ta tumbatsa da imani. Wa kana al mufti yufti lahu, mai fatawa zai mafatawa bi mujarrad zannin, da zatansa, aw mailin ila al hawa, ko son zuciya, min ghairi dalilin shar'i, ba tare dalilin shari'a ba. Abinda ake nufi, wanda zai ma fatawar yayi fata akan zato, ina zatan, ko kuma a'a mai son zuciya ne, ko kuma a'a bai da wani dalili na shari'a ya ma fatawa. Amma wanda in ka ƙi abu a zuciyarka sai wani mai fatawa ya ce ma a wannan abun ko ba komai ba ne ba, domin ai a hadisi an ce kaza, ko ayar Qur'ani ta ce kaza, ko hujja ta ce kaza, to wannan sai ka gane wannan abun shari'a ya yarda da shi, sai ka ce ba komai. Amma inda ake nufi wani wanda bai san, kawai ka samu wani jahili a zaune sai ya ce ma da Allah wannan mutane suna aikata kai da Allah a yanzu ba komai ba ne ba, to kakka yarda da wannan magana, kai da zuciyarka ta ce ma komai. Shi da mai son zuciya ne. Akwai mutanen da in suna aikata sabo fa abokin mutuwa suke nema. Kawai duk wanda ya zo a kai da Allah malam kai kake tare wannan duniyar yanzu ana neman abinci yanda za a kai baki ake nema, kai kake bambancewa, kawai kawai ka ja shi ba wani matsala. To kaga irin wannan to su ake magana, kakka sake ka biye musu. Wanda zai ce ma yau kai in wannan kai in dai zaka biye wannan kana ja wannan an abubuwa la abinci ba ba za ka ci ba a sannan. Ai kowa haka yake, mutuwar yawa kaka ce. To irin wannan ne aka ce kakka bi su. Akwai waɗanda duk shawararsu kenan, duk abin da aka ebo kawai a yi ba komai. Ai mutuwar yawa kaka ce, to banda lahira. A duniya ne mutane suke ganin in bala'i ya shafi mutane da yawa za ka ɗan samu sauƙi. A lahira kowa in bala'i ya shafi mutane kowa bala'in ya shafe shi. In dai ya shafe ka to babu wani sauƙi da za ka samu. Fa amma ma kana ma'al mufti bihi dalilun shar'i, amma in mai fatawa da ya baka fatawa akwai dalili na shari'a, fal wajib alal mustafti, wajibi ne wanda ya nemi fatawa arji'u ilayya, koma kan abin da dalili ya tabbata. Kullum a matsayinka na ɗan adam mai tambaya dalili kake bi. In dalili ya tabbata, ko zuciyarka ta ce ba ta so, ko wani ya ce ma a'a ba daidai ba ne ba, ko ya ce ma daidai, to dalili inda dalili ya karkata nan zaka bi. Nanu atba'u dalil. Shi yasa su malamai suke cewa mu mabiya dalili ne, duk inda ya karkata nan za mu karkata. Ba ni da wani ra'ayi na personal sai shi, ba ni wanda nake bi duk abin da ya ce sai abin da ya faɗa don malami na ne ko shehi na ko shugabana ne ko shugaban ƙungiyata ne, duk abin da ya faɗa shi kenan. A'a, mu atba'u dalil ne, mabiya dalili ne. Duk inda dalili ya karkata nan za mu karkata, duk inda muka ga hujja ta tsaya nan za mu bi, ko da mai faɗar ba ma musulmi ba ne ba. Amma inda gaskiya ta bayyana nan za ka bi. Da haka jinka da fatawar dukkan wani mai fatawa, da wa'azin dukkan wani mai wa'azi, da gargaɗin dukkan wani mai gargaɗi, abin da kunninka yake kasa kai kasawa ya ji shine ya ji hujja da dalili. Da dalili ya tsaya shikenan magana ta ƙare. Wa in lam yansharh lahu sadruhu, in dalili ya tsaya ko da kuwa zuciyarka bata karɓa ba, ko da zuciyarka bata karɓa ba, in dalili ya tsaya to shikenan. Ko da kaga zuciyarka bata nutsu da shi ba. Wa hadha karrukhas shar'iyya, wannan kamar ruhusa na shari'a, sauƙi da shari'a ta zo da shi. Akwai abubuwa da dama da shari'a ta zo da sauƙi wadda ta ce ya halatta a aikata. Mithlul fitr fi safar, kamar Shan ruwa yayin tafiya. In ka tafi bulaguro, to sai kuma kana azumi, shari'a ta baka dama ka sha ruwa, to sai ka ji a zuciyarka ne, kai, yanzu dan nan zan je Kano ko zan je Abuja sai na sha ruwa? To kaga wannan ba za ka ce ba a'a, ka bi son zuciya, shari'a ta baka. In za ka sha ba komai, in ka yi azuminka ba zai baka wahala ba, ba za ka galabaita ba, ba komai. Amma in dai za ka galabaita, ka kai da kyar, to ba wani dalilin da ba za ka sha ruwa ba. Ƙarshen ta kai kana ganin ibada kake, ƙarshen ta ma saɓo kake. Haka duk inda shari'a ta ba da sauƙi, to sai ka bi sauƙin nan. Wal marad, ko baka da lafiya, wani ka ga bai da lafiya, amma duk da haka sai yayi azumi. In ya kai a yi ta allurai, a yi ta abubuwa, to ina dalili? Kai ta fama, cutar ta ƙaru. Wa qasri salati fi safari, ko kuma yin ƙasaru a halin tafiya. Wani in yana tafiya ma baya ƙasaru, sai ga cewa shi ya cika. Wa nahwi zalika, da makamantan irin wannan hukunce hukunce, mimma la yansharihu bihi suduri kathirin min al-juhal, daga cikin abubuwan da baya samun nutsuwa da amsuwa a ƙirjin da yawa daga cikin jahilai. Fa hadha la ibrata bihi, wannan ba a izina da shi. Da yawa daga cikin waɗanda suka jahilci shari'ar musulunci za su gani su riƙo da irin wannan rukhas ɗin, sauƙin da shari'a ta zo da shi, kamar ma gazawa ne da raunin imani. To wannan ba a la'akari da wannan. Allah yana son ku zo wa sauƙinsa kamar yadda yake so ku zo da abin da ya wajibta muku. In Allah ya ce a yi kaza, yana so ku aikata ne. In ya ce kar ku yi kaza, in kaza ya faru sau ya kawo muku sauƙi, to yana so ku zo wannan zuwa wannan sauƙin shi ma ta ibada ce, tunda umarni ne na Allah. Malam ya ce wa fil jumla, a dunkule dai, fama warada nassu bihi, duk abin da nassi ya zo da shi ingantacce, falaysa lil mu'min illa ta'atullahi wa rasulihi. Mumini baya da komai sai dai bi Allah da manzansa. Wa yanbagi an yatalaqqa zalika bin shirahi sadri war rida. Abin da ya dace in dai dalili shari'a ta zo, to abin da ya kamata ka amshi wannan abin da buɗaɗɗen ƙirji da yarda. Fa inna ma sharra'ahu Allah wa rasuluhu, duk abin da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta, yajibul imanu war rida bihi, wajibi ne a imani kuma a yarda da shi. Wa taslimu lahu, kuma a sallama mushi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, fala wa rabbika, ya ce lallai ba sai na rantse da Ubangijinka ba, la yu'minuna, ko kuma la yu'minuna, ina rantsuwa da Ubangijinka ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun hukunta ka, fi ma shajara bainahum, saɓanin da ya samu a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim, sannan su ji ba su ji ba a cikin zuciyarsu harajan, wani kunci ko damuwa, mimma qadaita, dangane da hukuncinka, wa yusallimu taslima, kuma sun sallama ma sallamawa. Kaga a nan Allah madaukakin sarki yayi rantsuwa da kansa, ya kore imani ga duk wanda bai hukunta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a cikin saɓani da ya samu da shi. Sannan bayan ya hukunta shi, aka faɗa mishi hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da shari'ar da manzon Allah ya yi, sannan ya ji ba daɗi, dan mi ma ya ce haka, to nan ma baka yi imani ba. To sai ka yarda ka sallama sannan ka yi imani, sannan wannan yake nuna imaninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunce hukunce da dama, an kawo maƙararraki, ya yi hukunci. To irin wannan hukuncin da za su maimaitu, to sai ka amshe shi. Manzo Allah ya yi maganganu da dama. Shi yasa ashe yana daga cikin sharaɗin imani sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma sallama manzo sallallahu alaihi wasallam shine sallama mishi amsar Qur'ani, Ko amsan maganganunsa da hukunce-hukuncensa? Shine amsar Qur'ani da amsar maganganunsa da hukunce-hukuncensa wanda suka inganta zuwa gare shi. Wannan shine sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ka yarda da Qur'ani kawai, amma duk abin da ya inganta an jingina a wajen shi baka yarda ba, to baka sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma Qur'anin ma da kace ka amsa yana da kwashin ma, domin ba kai da shi ba ya ce ma wannan Qur'anin daga Allah ne. Mutane ne dai suka ruwaito, suka hakaito, ya zo zuwa gare ka. To shi ma ingantattun hadisan nan mutane suka ruwaito ya zo zuwa gare ka. Da haka kenan hukuntar da manzo sallallahu alaihi wasallam a yanda yake ibada, yanda yake sallah, yanda yake komai da komai, wannan shine yake tabbatar da mutum imaninsa ya cika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambayi ɗabi'unsa, na Aisha radiyallahu anha tace kana khuluquhul Qur'an, yana tarjama alqur'ani, aikinsa da maganganunsa da tafiyarsa a ban ƙasa fassara ce ta alqur'ani. Kuma manzala sallallahu alaihi wasallam dukkan mu mun yi imani ya fi kowa fahimta alqur'ani, dan shi aka saukarwa. Shi mala'ika Jibril ya bayani me ake nufi da kaza, me ake nufi kaza. Shi ya ɗabbaka alqur'ani fiye da kowa. To wannan tatbiqun da yayi na maganganu da aiki wajibi ne ashe ka yarda su ne fassara alqur'ani. In baka yarda ba, to waye zai fassara ma alqur'ani da bayani ka yarda in baka yarda da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ai ba wanda zai ma ka yarda, ƙarya ma kake in kace kana neman wani kuma ma, tunda ka mayar da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ashe gaba ta imani ita ce daga cikin gaban imani, amsar hukuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, sallama mushi, yarda da abin da ya zo da shi, wannan yana daga cikin imani. Duk wanda ya cire ma kansa bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta watsar da maganganunsa da ayyukansa da abubuwan da aka yi a gabansa ya tabbatar, to wannan ko shakka babu ya watsar da imaninsa. Kuma duk tawilin da zai ma, duk jawo ayar Qur'anin da zai, shi kansa bai fahimci ma Qur'anin ba ne, yasa ya tsaya ma yana ta jawo Alƙur'ani yana ta bayani a kansa. Dan da ya fahimci irin wannan ayoyin, fala wa rabbika la yu'minuna, da yawa daga cikin su, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi. Duk wanda aka ce wannan role model ɗinka ne, ai shine ka kwaikwayi maganganunsa, sa suturarsa, ayyukansa, mu'amalarsa ta yau da kullum, shine role model. To sai ka ce kai duk ba ruwanka da wannan. To ya zama uswa, ta yaya ya zama uswatun hasana kenan a wajenka? Ta yaya ya zama uswa, ya zama abun koyi? In ya kawo Ƙur'ani ne kawai, ka bi Alƙur'ani ka yi aiki da shi, koyi kake da Alƙur'ani ba da shi ba. Shi kuma Alƙur'ani ya ce ka yi koyi da shi, uswatun hasana. Domin abin da aka rubuta Alƙur'ani in ka ce shi kake bi, ai abin da Allah ya faɗa kenan kake bi. To manzo sallallahu Ƙur'anin sai ya ce ma shi ya zama role model ɗinka. Kuma kai ka san aka ce abu wannan abun koyinka ne, ka san me ake nufi. Ko yanzu in aka ce kana kwaikwayon mutum, ai kana ɗabi'antuwa da irin ɗabi'unsa. In a magana ne sai a ce wane yana kwaikwayon wane, in a sutura ne sai a ce wane yana kwaikwayon wane, in a iya cin abinci ne sai a ce wane yana kwaikwayon wane. In ko menene wannan shine kwaikwayo, shine uswa. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana kwaikwayonsa kenan. Aka ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, inda wa ati'ullaha ne ba za ka bi manzon Allah ba, Qur'ani za ka bi, ba sai an ce ka bi manzon Allah ba, sai a ce ka bi Allah kawai, domin Qur'ani kake bi. To dan me aka ce ma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In biyayya ce, Shikenan Allah duk a cikin Alkur'ani sai a ce ati'ullaha, ati'ul Alkur'ani, shikenan ba za a ce ka bi manzon Allah ba, domin tahsilul hasil ne. In an ce wa anzalna alaikumul kitaba wal hikima, an saukan muku da littafin Qur'ani da hikima, sai ka ce hikiman ma littafin ne. Kaga wannan kenan gwaranci gaba da baya ake yi. Allah ya ce ya saukan maka da littafi, kuma ya saukan ma da littafi. Ai gwaranci ne, mun saukan ma littafi da littafi. To amma sai aka ce mun saukan ma da littafi wal hikima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce hikima shine ingantattun hadisai na. Shikenan. Kaga ka san fassara ta tsayu, babu maimainci, babu gwaranci. Irin wannan da yawa suna nan a cikin Alkur'ani wanda suke nuna ba dan ma dai so ake a rikitar da musulunci ba, a rikitar da musulmai, a raba su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ga shashanci. Duk wani addini da ka sani a duniya ba wani addinin da yake haɗe da manzansa irin musulunci. Shine ake jin haushi, ake so a raba shi da manzansa. Ai da wannan da'awan ma bata zo ba. A duk annabawan Allah da aka sauko ba wanda aka kiyaye tarihinsa 100% a rubuce na nan tun daga kafin a aiko shi zuwa har ya koma ga Allah, irin tarihin manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Dan me Allah ya kiyaye mana wannan tarihin? Dan mu haɗa da rayuwarmu da rayuwarsa. Amma yanzu in ka zo ka ce tarihin annabawa da yawa, zaka ga akwai gibba. Qur'ani abin da ya bayar shikenan. Yace wa amma ma laysa fihi nassun min Allah, amma duk abin da babu nassi daga wajen Allah wa rasulihi da manzansa, wala amman yuqtada bi qawlihi, kuma babu magana wanda ake bin maganarsa min sahaba, sahabbai wa salaful umma da magabata na ƙwarai, ka zamanto babu nassi na alqur'ani, babu nassi na hadisi, babu wata magana sahabbai, babu magana magabata. Fa iza waqa fi nafsil mu'min, sai wannan abin da babu wannan sai kuma ya afku a zuciyar mumini, almutma'inna qalbuhu bil iman, wanda zuciyarsa ta nutsu da imani, almunshari'u sadruhu bi nuril ma'rifa, wanda zuciyarsa ƙirjinsa ya yalwatu da hasken sani, wal yaqinu minhu shay, ya kuma yana da yaqini daga wannan sanin, wa hakka fi sadrihi, sai zuciyarsa ta sosu akan wannan abu, li shubuhatin mawjuda, saboda wata shubaha, wa lam yajid man yufti fihi bi rukhsa, baka samu wanda zai ma fatawa cewa rukhsa ba ne, illa amman yukhbiru an ra'ayi, sai wanda zai faɗa ma ra'ayinsa, wa huwa milman la yusaqu bi ilmihi wa bi dinihi, shi kuma wannan da ya faɗa ma baka amintuwa da iliminsa da addininsa, bal huwa ma'rufun bittiba'il hawa, kawai an san sananne ne wajen son zuciya. Fa huna yarji'ul mu'minu ila ma hakka fi sadrihi, to a nan mu'mini sai koma akan abin da ya sosa a zuciyarsa ya bar abin. Wa in aftahu haula'il maftun, ko da masu fatawan nan muftun, ko da wannan masu fatawan nan sun bashi fatawa, sai koma. To kaga a nan malam ya riga ya fito maka, ya riga ya fito maka wannan muftun din, masu fatawa din masu son zuciya ne, kuma baka da nassi na alqur'ani, baka da nassi na hadisi, baka da wani salaf daga cikin sahabbai, ba ruwanka daga bayin Allah na ƙwarai wanda aka ilmanta da iliminsu, aka aminta da iliminsu da saninsa, ba su faɗi wannan ba. To wannan abun kuma ya zo ya ƙaiƙayi a zuciyarka, ka ji akwai anya kayi, sai kuma irin waɗannan malaman suka baka fatawa. To shine ake nufi manzo Allah ya ce wa in aftakal aftun, ko da masu fatawa, wa in aftakan nasu wa aftuka, manzo Allah ya ce ko da masu fatawa sun baka fatawa. To wannan zaka ba su. Wa qad saha an ibn Mas'ud annahu qala, kuma ya inganta Abdullahi dan Mas'ud ya ce al ismu hawazul qulubi. Laifi shine yake kankarar zuciya. In dai laifi ne, to sai ka a matsayinka na mumini sai ka ga zuciyarka ta shakin, sai ka ga zuciyarka ta kankaru, ta ji ba daɗi. Wa ƙala ya ce iyyakum wa hazzazul qulubi, na hane ku da duk abin da zuciyarku za ta ƙi, wa ma hazza fi qalbika, duk abin da a zuciyarka ya sosu min shay'in na wani abu, fada'ahu, ka bar shi ka huta. Duk abin da za ka yi ka ji ba daɗi, ka ji tsoron kan wani ya gani, ka ji zuciyarka ta sosa ma, to Abdullahi bin Mas'ud ya ce yana faɗa baka shawara, yana ma nasiha, ka bar wannan abu. Domin za ka kai kanka mahallakar da tun zuciyarka tana aiki har ta zo kuma ta daina aiki. Tun zuciyarka tana halinta na ƙwarai, na ɗabi'arta ta imani, wanda duk abin da za ka yi za ta shawarce ka. To har sai ka zo ta koma ɗabi'a ta ammaratun bisu'i, ta zamanto kuma ita take umartarka da mummunan aiki. Amma da annafsul lawwama ce. Nafsul lawwama ita ce zuciyar da take zargi lokacin da zaka aikata wani abu na marar daɗi. To zuciya, daga cikin darajojin zuciya akwai lawwama, wadda sai ta sai ta zarge ka, duk abin da zaka aikata sai ta yi zargin ka. To daga nan zuciya in ta ƙeƙashe, ka take zargin, ka take zargin, kuma ita zamanto ammaratun bisu'i, sai ta rinka umartarka kuma da, saboda yanzu ka zama ɗan gida a harkar saɓo, ka ƙware a harkar ba daidai ba, ba ka jin wani kunya, la ta mutane wa la ta Allah. To don haka sai ka je sai ka yi. Dama manzo Allah ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ita, in baka ji kunya ba to aikata abin da ka so. Shi yasa malam ya ce wal hazzu wal haqqu wal haqqu mutaqaribani fil ma'ana, da hazzu da haqqu ma haka fi nafsika, da hazwazul qulub da aka faɗa, ya ce duk ma'anarsu kusa da juna take. Wal muradu, abin da ake nufi, ma athara fil qalbi, duk abin da ya tasiri a zuciya, dhiqan wa harajan, ka samu kunci da damuwa, wa nufuran, kuma ka samu kana ƙin abin, kana guje mishi, wa karaha, kana ƙinsa. Wannan shine hakka da hazza. Wannan dai hadisin mun kawo ƙarshen sharhin da aka yi a muktasar, kawai yana nuna mana cewa mumini mai ingantacciyar zuciya, to duk lokacin da zai aikata abin da ba daidai ba tana faɗa ma. Ko da ba daidai ɗin nan ba, bai da dalili cewa ba daidai ba ne ba, bai da hujja a Ƙur'ani ko hadisi, ba zai iya hararo ta ba, ko bai sani ba. To amma zuciyarsa ɗin nan za ta faɗa mishi abin nan da yake yi ba daidai ba ne ba, to sai bari. Duk abin da zuciyarka ta nutsu a matsayinka na mai imani, na mumini, to wannan yana nuna ma abu daidai ne abin, sai ka ci gaba da aikata. Wannan shine fatan mu, Allah madaukakin sarki ya tsarkake zuciyarmu. Ubangiji madaukakin sarki ya sa zuciyarmu ta zamanto cike take da imani da tsoron Allah. Da abin da zai kawo mana matsala a zukatanmu ta ƙeƙashe, Allah ka mana maganinsa. Duk wasu cututtuka na zuciya, Allah ya iya mana, Allah ya kare mu daga gare su, Allah ya tsarkake mu, ya sa mana tsarkin imani a cikin zuciya. Allah ya sa mu rinka amfani da abin da muke karantawa, da abin da ake karanta mana, da abin da muke ji na gaskiya. Allah ka ba mu ikon bin gaskiya a duk inda take. Allah ka kaɗe mana sharrin duniya da na lahira. Allah ka ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu. Allah ka taimaki musulmai a duk inda suke. Ya Allah ka taimaki ƴan uwanmu musulmai a Gaza. Ka taimaki ƴan uwanmu musulmi a duk inda suke a duniya. Ya Allah, duk wanda suke shiryawa musulmi kutun gwila, Allah madaukakin sarki ka mana maganin su. Kun san yanzu musulunci shi turawan yamma suka sa a gaba, saboda duk makircin Da tashwishi da har haddasa abubuwa ta ko'ina, musulunci dai still yaɗuwa yake. Duk abin da turawan gabas da na yamma za su yi su kawo mana matsala, musulunci ya tsaya. Wannan abin in suka aikata shi ba sai musulunci kuma ya ci gaba da yaɗuwa. Yanzu musulunci yana yaɗuwa kamar gobarar jeji a ƙasashen Turai, Amerika da ƙasashen Turai ta ko'ina. To kuma in dai Turai ɗin nan ta zama musulmi, to shikenan dukkan wasu abubuwa da ake cutar da musulmi a duniya, kowa zai zauna ya yi musuluncin salami lafiya, ba wani matsala. Kowa zai zauna ya musuluncin salami lafiya, ba wata matsala. Suna ta cewa, suna rantsuwa cewa sai sun kawo ƙarshen yaɗuwar musulunci a Amerika. To da su suka kawo dalilin yaɗuwar nashi. Kai duk abin da za ka yi kayi yana yaɗuwa, kuma yanzu ka rinka faɗa mutane wai sai ka kawo dalilin ya, sai ka hana yaɗuwarsa kaiwa. Na ji wani sanata a Amerika yana faɗa duk yanda za su yi sai sun kawo ƙarshen yaɗuwar musulunci a Amerika. Allah ne ya kawo lokacin addininsa, kuma wannan kullum ina faɗa. Mu wanda aka haifa da musulunci muke Afirka, muke ƙasashen Larabawa, in ba mu yi wasa ba musuluncin zai koma can. Inda su in suka amsa da gaske yake suke, ba irin mu ba ne taɓa kiɗa taɓa karatu. Su da gaske suke musulunci. In mutum ya zama musulmi a Turai to babu wani lalaci, musulmi ne 100% in ka kalle shi. Duk abin da yake na ba daidai ba a musulunci bai aikatawa. Masu gaskiya ne, masu amana ne, masu taka tsantsan ne. In ana baka hakaito ma turawan da suka musulunta da yanda suka zama, kuma masu da'awa ne, ko masu karatu ne. Yanzu ka je ka ga yarinya 'yar shekara 18 ta musulunta, amma ta yi bincike, tana posting wanda musulmin da ya shekara 40 duka bata fi shekara da musulunta fi ka sanin musulunci da ba da amsa akan musulunci. Saboda da gaske suke. Ba irin mu nan kawai sunan musulmi ne. Kullun sallah, kullun sata, kullun cuta, kullun yi da mutane. Su ko ba su haka. Wallahi in suka zama musulmi, musulmi ne na gaske. To shi yasa nan gaba in ba mu yi wasa ba sai sun zama to su suke da musuluncin mu ƴan kai, sai sun zo ma suna kallon musuluncin mu wani iri. Na ganin wa'annan ma musulmin ne kuwa. Saboda su a karatu suke, karanta hadisai suke, karanta Qur'ani suke, su ɗabbaka abin da suka gani. Yau gashi dai yanda ake samun shugabanni a manyan birane irin New York, a ce shugaban musulmi ne. Wannan ba ƙaramar duka ba ne ga arnan duniya. New York fa a yi takara kusan mutum 76 suka tsaya takara musulmi America, mutum 38 suka ci kujerunsu. Mutum 38 suka ci kujerunsu. Kuma ba sa kyaman musulunci, suna fitowa. In za su yi kamfen ma sai sun karanta Fatiha, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza a masallaci, a nuno su a masallacin Juma'a, a nuno su suna ba da abinci ga mutane, a nuno duk suna itizazi da addininsu da kuma suna faɗa duniya su musulmi ne. Ba mu nan ba. Wanda aka rena mu saboda musulmin kawai a suna ne. Inda kullum ina faɗa, inda musulmin arewan nan da muke arewa ɗin nan, da musulmi ne na gaske da muke ɗabbaka musulunci, to duk wannan cin kashin da kaga ana yi a Najeriya da ba za a yi ba. To mun fi kowa yawa, mu a ce ba maha'inta, ba masu satar kuɗin gwamnati a cikin mu, ba ɓarayi, ba dole jihohin mu su fi jihohin kowa ba. Mu jihohin mu su fi kowa ci baya. Saboda ba musulunci muke aiki. Wannan shine farkon kasancewa sai kai kwashin maka a musuluncin mu. In musuluncin muke, musulunci da aka san shi da adalci, da sanin ya kamata, da kare haƙƙin mutane, da menene, ya kamata yanzu jihohin musulmin nan namu su fi kowace jiha a Najeriya. Amma kai yanzu ba za ka haɗa jihohin mu ma da jihohin kudu wajen ci gaba da komai da komai. Saboda mu ƴan bambaɗanci ne, ina zama gwamna shikenan, ba duk ba wanda zai ce mun, tun daga kan sarki har zuwa bafade, tun daga kan ƴan boko, ba wanda zai ce mun ban yi ba daidai ba. Kowa ɗan ƙwalama ne, me zan bashi shikenan. Allah ya jarrabe mu da son duniya ta bala'i, ba wanda zai ce mishi dan me aka yi kaza. Duk wanda kuma na ɗauko na sa Shikenan, kwamishinonin, daraktocin, principalolin, wane duk kowa kawai me zai samu shine ahammu shai. Mai mahimmanci a wajenmu shine me na samu. That is all. Wannan yake nuna musuluncin namu ne ba daidai ba. Wallahi da muna yin musulunci yadda musulunci yake, wallahi yanzu local government ɗinmu da jihohinmu da ba haka, kai firamaren mu in ka je sai ka ga da bambanci. Sai ka ga malamai wanda kullun za su zo ƙarfe 8 su tashi ƙarfe 1 su shiga aji da kishi, suna ganin musulunci suke wa aiki. Sai ka ga koman namu daidai. Amma duk ƙasar da ka je, ni abin haushi a duniya, in dai ka zo Najeriya nan sai ka ga sai ka yi tir da ƙasar ka, shine babban abin haushi. Rashin tarbiyya, rashin tsari, san kai, abubuwa mun fi malam. Amma wai duk musulmi ne mu. Nan gane ka je ka gani, sai ka ga rayuwarsu da bambanci da rayuwarmu. Kuma fi yawansu ba musulmi ba ne ba, amma yadda suke mu'amala da mutane sai ka ji daɗi. Za ka yawo peacefully, ba ka tunanin wani zai cuce ka. Abin da aka faɗa ma a nan duk inda ka je haka yake. In a titi ne kake tafiya cikin tsafta, ba wanda zai zaka ga in kuna tafiya a mota ya ma ara hannu ko ya yi wani ba, har ka fito baka ji ana faɗa ko gaye-gaye magana da tashin hankali. Duk ba ai kowa ya san haƙƙinsa, wayewa, saboda su abin da suka yi imani wayewar mutum da ilimin shi shine bin doka. Mu kuma abin da muka yi imani a Najeriya burgewa ni shine saba doka, shine ka isa. Ko danja ake ba ana in ka isa, wai ɗan sanda in ya zo ana ba da hannu shi zai wuce, wai ya nuna ai force ne shi ya isa, saboda jahilai da Allah ya tara. Duk abin da ba daidai ba wai mu a wajenmu shine burgewa. To wannan musulunci ne. Ka in za mu gyara halayenmu, mu gyara halayenmu, amma ina tabbatar ma da cewa nan gaba wallahi duniya za ta yi gaba ta bar mu. Muna ji muna a musulunci ma mun zama ƙauyawa. Ana turo bature yana tahowa daga Ingila, daga Amerika dan ya zo ya mana wa'azi, ya faɗa mana meye musulunci. Wallahi nan da ɗan lokaci za su fara zuwa. Domin a irin wannan musuluncin masallaci ne kawai. Ba musulunci ba ne ba. Musulunci so ake ko'ina a ga kyakkyawar ɗabi'a, a ga kyakkyawan halaye, a ga fifita son wani, yafiya da amana. Wannan shine abin da musulunci ya zo kira. Shi yasa daga farko malam yake mana inna dina kulluhu khuluqun. Inna dina kullahu, ya ce duka addini kyawawan ɗabi'u ne da sanin ya kamata, shine addini. Manzo Allah ya ce inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Kadai dalilin da aka aiko ni in cika kyawawan halaye. Shine dalilin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a samu mutane masu kyawawan ɗabi'a, masu kyawawan halaye. Amma mu ban mu da shi. Illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya so. Kuma kakka in ana wannan maganganun kakka sake ka jira wani, ka fara aikata da kanka. In dai ka jira wani wai sai wancan yayi sai wancan ya, to zaka gan ku a wuta tare. Kan ma ka sake ka jira wani, kawai kai yi wa kanka ƙiyamun laili, ka rinka yin abin kirki, ka ƙyale mutane ai ta kwama calar ka gani. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Duk azzalimi zai sanya zai yi da sannu, amma kai ka zama mutumin kirki, kuma mai ɗabbaƙa addini, mai sanin ya kamata. To in ka zama haka shikenan sai ka yi ƙoƙari kuma ya 'ya'yanka da matanka za su zama. Sai kai ta wannan yaƙin, ‘ya'yanka ba su zama masu tarbiyya a cikin al'umma. To ka gama naka. Amma in baka yi ba, kana ta jira wani sai ya yi an yi kaza, kai ma kana tafiya kawai, shikenan. To duk sai mu tsinci kanmu a ba daidai ba, kuma mu rinka samun wannan ƙasƙancin da muke samu ko a ƙasar mu. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ka agaza musulunci. Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmai. Allah ka kare mu karewarka. Bari a kira sallah sai mu amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.